Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za dai ku ji irin yadda zakwakwaran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka dai samu nasarar kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya masu tarin yawa, waɗanda daga cikinsu dai ana zargin cewa akwai 'yan bindiga da suka kwararo daga yankin jihar Katsina da ke arewacin ƙasar ta Najeriya zuwa cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Cikin hukuncin Ubangiji za dai ku ji irin yadda sojojin Nijar ɗin suka murƙushe su. Sannan kuma haka zalika dai, a ƙoƙarin da ƙasar Amurka take domin ganin sai ta shigo ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso, za ku ji irin yadda gwamnatin Amurka ta yi tar da Allah wadai da wani mummunar farmaki da 'yan tada kayan baya a kwanakin baya suka kai filin sauka tashin jiragen sama a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Irin yadda Amurkan ta yi tar da Allah wadai tare kuma da bayyana akan cewa shirye take domin taimakawa. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda wani bincike na kamfanin HRW ya yi, inda ya tabbatar da cewa a kwanakin baya akwai wani hari da gwamnatin sojojin Nijar ɗin suka kai, wanda wannan harin ya kashe fararen hula mutum 17 a yankin na Kokoloko. Sai dai masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sannan kuma muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahoton, don wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A bisa irin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke yi, suna dai ci gaba ne da samun gagarumin nasarori akan 'yan tada kayan baya, musamman ma dai masu ikirarin jihadi da suka jima suna addabar wasu yankuna a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Cikin hukuncin Ubangiji da Allah ya ba wa sojojin ƙasar ta Nijar dama, sun samu nasarar kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya, wanda gwamnatin ƙasar bata bayyana mana a hukumance ga adadin 'yan tada kayan baya da ta kashe ba. Amma dai kuma rahotanni sun tabbatar da cewa sojojin sun yi iya bakin ƙoƙarin su gurin kashe 'yan tada kayan baya masu matuƙar yawa da kuma samun nasarar kwato wasu babura a yankin na Tilaberi, tare kuma da kama wasu sojoji, tare kuma da kamo hada wasu tarin makudan kudade da kona wasu motocin yaƙi na 'yan tada kayan bayan. Ha kuma zalika dai, rundunar Operation Damisa, waɗanda suke aikin su akan iyakokin ƙasashe wanda suke makwabtaka da ƙasar ta Najeriya, su ma dai sun samu nasarar kashe wasu 'yan bindiga mutum bakwai, waɗanda kuma wannan 'yan bindigan ana kyautar zaton cewa suna 'yan bindiga ne da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya, inda a nasu tunanin za su iya shigowa cikin ƙasar ta Nijar domin gudanar da munanan ta'asansu. Inda kuma cikin hukuncin Ubangiji dai Allah ya ba wa zakwakuran sojojin ƙasar ta Nijar ƙarƙashin Operation Damisa, inda dai suka samu nasarar kashe wa'innan 'yan bindiga tare kuma da ƙwace makamai a hannunsu da wasu makudan kudade waɗanda ba su taka kara sun karya ba. A kasalika dai, sojojin Nijar din tana ci gaba ne da ƙara kira ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Nijar da su ci gaba da ba da haɗin gwiwa ga sojoji, musamman ma idan suka ga motsin abubuwan da ba su yarda da su ba, su yi gaggawa tare kuma da hanzarin sanar da jami'an tsaro ko kuma hukuma mafi kusa da su, domin hakan shine abin da zai ƙara taimakawa. Domin dole fa yaƙi ba iya jami'an tsaro kaɗai ya kamata su yaƙi ba, dole 'yan ƙasa su ma dai sai sun taimaka wurin sanya idanu da kuma ci gaba da taya sojoji da addu'a. Ha kuma zalika dai, harin da aka kai wa ƙasar ta Nijar a kwanakin baya, Amurka dai ta yi tir da Allah wadai da harin da aka kai filin jiragen sama na Nijar, a yunkurin da Amurka take yi domin ganin sai ta dawo da hurɗanta ƙasar ta Nijar, wanda dai a yanzu dai babu abin da ya tsaya wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump sama da ya ga ya za a yi ya ga sun dawo da hurɗa dumu-dumu zuwa cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, wanda mun ba manta ba, kwanakin baya mun kawo muku rahoton irin yadda ƙasar ta Amurka ta fara tura mutanenta zuwa ƙasar ta Mali, wanda daga nan za su garzaya Nijar da kuma Burkina Faso domin ganin tattaunawa. Domin burin Amurka, kamar yadda Amurkan a kwanakin ba ta bayyana akan cewa ba ta da matsala da mulkin sojoji a wayannan ƙasashe guda uku, ita kawai burinta shine ta ga ya za ta shigo ta taimaka gurin bunƙasa tattalin arziki tare kuma da tabbatar da wadataccen tsaro, wanda hakan ne dai kusan zamu ce a karon farko da abu ya faru a Amurka tun bayan juyin mulki da kawo ƙarshen Hambararren da kawo ƙarshen mulkin tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, a cikin ƙasar ta Nijar. Wannan shine karon farko da ƙasar Amurka ta tar da Allah wadai akan wani hari da ya faru. Ofishin jakadancin Amurka da ke Niyami a jamhuriyar Nijar ya yi tar da Allah wadai da abin da ya bayyana a matsayin harin ta'addanci da aka kai wa filin jirgin saman Diori Hamani da sansanin soji da ke kusa da shi a babban birnin Nijar, yana mai bayyana harin a matsayin barazana ga tsaron fararen hula da kuma ƙasa baki ɗaya. Da dai suka bayyana kan cewa tabbas wannan hari abin tir ne da kuma Allah wadai. Cikin wata sanarwa da ofishin jakadancin ya fitar da yammacin ranar Alhamis, ta ce harin da ya kana cikin daren 28 ga watan Janairu zuwa wayewar garin 29 ya shafi muhimman kayayyakin more rayuwa, wanda hakan barazana ce ga tsaron fararen hula da waɗanda ke aiki don tallafawa zaman lafiya da tsaro a cikin ƙasar ta Nijar. Ofishin jakadancin ya ƙara cewa irin wannan tashin hankali yana kawo cikas ga zaman lafiya da ci gaba da kuma ƙoƙarin 'yan Nijar da abokan hulɗarsu. Babu wani ƙarin bayani dangane da girman ɓarnan da aka samu a harin na filin jirgin saman Yamai, wanda ke zaman kwatan dakarun kawancen yankin Sahel, wato Mali da Burkina Faso da kuma Nijar ɗin. Ma'aikatan harkokin wajen Rasha ta tabbatar da cewa sojojin ƙasar sun taimaka wa takwarorinsu na jamhuriyar Nijar wajen daƙile harin da 'yan ta'addan suka kai kan filin jiragen sama na birnin Yamai a makon jiya. Kamar da yadda an manta ba, shugaban ƙasar Nijar da kansa ne ya bayyana akan cewa tabbas sojojin Rasha sun ba da gagarumin taimako gurin daƙile wannan mummunar farmakin, inda ita ma dai ma'aikatan harkokin wajen Rasha ta tabbatar da cewa tabbas sojojinta sun yi namijin ƙoƙari, kuma kazalika ta jinjina wa sojojinta da suke aiki a cikin ƙasar ta Nijar gurin taimakawa Nijar gurin daƙile wannan mummunar farmaki da 'yan tada kayan baya suka kai mata, wanda kuma harin bai yi nasara ba. Sai hukuncin Ubangiji dai sojojin sun samu nasarar daƙile harin. Nijar dai, kamar sauran takwarorinta a yankin, na fuskantar harare da ƙungiyoyin masu kirarin jihadi masu alaƙa da Alka'ida, musamman ma dai wato JNIM. Amurka dai ta bayyana kan cewa dai dole ta shigo cikin ƙasar ta Nijar domin taimakawa ƙasar gurin hanyoyin da ya dace abu domin bunƙasa tattalin arziki da kuma kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya. Shin masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, shin kuna goyon bayan ganin Amurka da Nijar ɗin sun dawo sun ƙulla hulɗa kamar yadda suke a baya, ko kuma a'a, kwata-kwata ba kwa ƙaunar ganin Amurka da Nijar ɗin sun sake dawowa sun ƙulla dangantaka, ko kuma su ƙulla wata alaƙa, ko kuma yarjejeniya ta soji, ko kuma bunƙasa tattalin arziki? Za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Haka kuma zalika dai akwai wani rahoto da harin da sojoji suka kai kan 'yan ta'adda a watan Janairu, inda ya kashe fararen hula mutum 17, kamar yadda HRW ta wallafa. Wani rahoton binciken hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ya ce harin jirgi mara matuki da sojojin da suka kai cikin wata kasuwa a yankin Kokoloko ya kashe fararen hula 17, ciki har da ƙananan yara. Ko da yake rahoton na Human Rights ɗin, wanda ya ce harin ya kashe 'yan ta'adda uku, an kai shi ne da nufin hallaka 'yan bindiga, ba wai da nufin fararen hula kai tsaye ba. Bisa kuskure ne dai aka samu hakan. Dukkan rahoton hukumar ya nuna cewa harin ya rutsa da fararen hula mutum 17, ciki har da ƙananan yara huɗu, tare da jikata wasu mutum 13 na daban. Harin, wanda aka kai shi tun a ranar 6 ga watan Janairu na shekara ta 2026 da muke ciki, ya fayyace yadda ake keta dokokin yaƙi, ƙoƙarin da jamhuriyar Nijar ke yi wajen yaƙi da ta'addanci. Wannan mummunan al'amari ya faru ne a ƙauyen Kokoloko na yankin Tilaberi, wanda ke da nisan kilomita 120 da birnin Niamey, kilomita 3 kacal da kan iyakar ƙasar da Burkina Faso. Wasu mazauna yankin da Human Rights Watch ta tattauna da su sun bayar da shaidar cewa mayaka masu kirarin jihadi na cin tabbas suna cin karnukan su ba babbaka a wannan yankin na tsawon shekaru, wanda kuma hakan ne dai ya sa sojojin Nijar ɗin suka turo jirage marasa matuƙa domin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan bayan. Har kawo yanzu dai gwamnatin sojin Nijar bata ce komai ba game da wannan harin. Sai dai kuma a ranar 26 ga watan Janairu da ya gabata, Human Rights ta aike da wasiƙa ga kunshin gwamnati, tana mai buƙatar a gudanar da bincike da kuma yi wa jama'a bayani a hukumance, kamar yadda wato Human Rights din, kamar yadda Human Rights Watch ɗin wanda suke kare haƙƙin ɗan adam ta buƙaci gwamnatin Nijar ɗin akan cewa kamata a zo a gudanar da bincike a hukumance saboda ci gaba da hanyoyin da ya dace a bi domin kare rayukan 'yan ƙasa.
Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Mali, inda gwamnatin Mali ta kafa kamfanin da zai tafiyar da harkokin haƙar ma'adanai a cikin ƙasar. Gwamnatin sojin Mali za ta samar da kamfani mallakinta da zai jagoranta tare da tafiyar da harkokin haƙar ma'adanai a sassan ƙasar, a wani yunƙuri na kange matsalolin da ɓangaren ke fuskanta a hannun kamfanoni masu zaman kansu da kuma kamfanonin mallakin ƙasashen ƙetare. Majalisar Ministocin Mali da ke sanar da wannan mataki a sanarwar da ta fitar a ƙarshen mako ta ce kamar sauran ƙasashen yammacin Afirka irin Nijar da Guinea, Bamako ita ma za ta ci gaba da tafiyar da harkokin haƙar albarkatun ƙarƙashin ƙasar da take da su ta hanyar amfani da kamfani kuma mallakinta. Kamfanin na Mali, wanda aka yi wa suna da Sopamin, zai fara tafiyar da harkokin haƙa da kuma sarrafa ma'adanan da ƙasar ke da su, wanda zai taimaka wajen tsaftace harkar. Ƙasar ta yammacin Afirka na sahun ƙasashen nahiyar mafiya arzikin zinari, inda kamfanonin ƙetare irin Barrick Gold da B2 Gold, baya ga Resulti Mining da kuma Endeavour Mining baya ga ke tafiyar da harkokin na haƙar ma'adanai. Ko a shekara ta 2022 sai da Mali ta samar da wani kamfanin haƙar ma'adanai mai suna Sorem da nufin jagorantar harkar ta haƙar ma'adanai da kuma sarrafa su, amma abin da ya gaza, hakan su bai kai labari ba, inda kuma yanzu suka bayyana kan cewa a shirye suke domin ganin hakan su ya cimma ruwa tare kuma da fitar da wasu sabbin tsari wanda hakan zai taimaka wa.